Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Labarin Jidda kashi na 17 wanda Zainab Muhammad Yusuf Zibels ta rubuta. Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da kuma Zulaika sai gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke zaune a Saudiya. Su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake muku fatan alkhairi. Da misalin ƙarfe 10:30 ya rage babu kowa a falon sai Jidda da ke ƙoƙarin kallon Royal Castle of Love. Tamkar an mintsine shi ya fita daga side ɗinsu. Ya lallaɓa ya nufi side ɗin Hajiya. Ganin an turo ƙofa ya sa ta saurin miƙewa tsaye tare da zaro idanu. Murmushi ya yi da ya ganta, sannan ya ƙarasa inda take ya ce mai tsoro kawai. Ajiyar zuciya kawai ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Ya ce ina su baby? Ta ce sun yi bacci, ni ma yanzu zan kwanta. Juyawar da za ta yi ta ji ya riƙe mata hannu, lamarin da ta yi saurin juyowa tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ya ce ba yanzu ba, ki dafa min indomi ina jin yunwa ne. Kallon shi ta yi da mamaki ta ce yunwa? Gyaɗa mata kai ya yi kalar tausayi, hakan ya sanya ta cewa to kawai ta ce a gajarce tana kuma ƙoƙarin ƙwace hannunta. Kin san kicin ɗin ne? Ta ce eh. Ya yi murmushi sannan ya ce ina son wannan ƙwarin gwiwan naki. Ɗan zaro idanu ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta tsaya tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ta ce sake ni don Allah. Kallonta kawai yake yi tamkar zai cinye ta ya huta. Ganin hakan ya sa ta cewa da fa zafi ka sake ni. Bai san sanda ya saka mata hannun ba yana cewa ki yi haƙuri. Ganin tana dariya ya ba shi tabbacin wayo ta yi mishi. Hannu ya sa zai kuma cafke ta, ta zille ta shige kicin. Tsayawa ta cak tana tunanin yanayin da take ciki na farin ciki. Ba za ta fasalta yadda ruhinta yake ba. Ba ta yi tsammani ta ji mutum ya rungume ta ta baya. Har ta soma sakar ihu yayin da ya saurin rufe bakinta yana cewa ni ne fa. Jikinta ban da rawa babu abin da yake yi yayin da wani kallon al'amarin ke ziyartar ta. Ganin yadda jikinta ke rawa ya sa shi sakinta da sauri. Ta matsa tana sauke ajiyar zuciya. Murmushi ya ƙarasa inda take ya sa hannu ya tallafo fuskarta. Jidda bai ƙarasa ba ya ga hawaye na bin kuncinta. A rikice yake tambayar lafiya me aka yi miki? Sai da ya maimaita su wajen 10 sannan ta ɗaga ido ta ce kai ne mana. Me yasa kake riƙe ni bayan ka san haramcin aikata hakan? Gwauruwar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce me kike tunani? Shiru ta mishi kafin ya ci gaba da faɗin ni fa kamar yayanki nake. Kamin ya ƙarasa ta yi saurin cewa ni ma haka. Murmushi ya ce me yasa dan yayanki ya riƙe ki shine kike kuka? Ya tambaye ta yana share mata hawaye cikin wani irin salo. Saurin lumshe ido ta yayin da yake kallon pink lips ɗinta. Wata zuciyar na cewa ya yi abin da yake shirin yi. Tamkar ta san abin da yake ayyanawa. Kawai ta shiga ƙoƙarin ja baya. Da ya ga abin da take shirin yi ne ya tsaya ya kafe ta da ido. Cikin sauri ta ce mai girki fa ba zai yiwu a haka ba. Kallon shi ta yi ta ce girki fa ba zai yiwu a haka ba. Tamkar sun yi shekara da shekaru da sanin juna. Ta yi masa maganar abin da ita kanta ya ba ta mamaki. A kanmu za a fara, ya ce yana mai ƙara damƙe mata hannu. Fizgewa ta yi tana murmushi. Ta ɗora ruwan indomi fes, abin da ya ba shi mamaki kenan. Albasa ta fara yankawa sannan ta ɗan yi grating ɗin attaruhu guda 5. Za ta juya a cikin ruwan zafi ya yi saurin damƙe hannunta. Ba ki san ba na son yaji ba? Murmushi ta yi ta zuba yadda yake so. A lokacin ruwan ya fara tafasa. Magi ta ɗauko seasoning na cikin indomin ta zuba sannan ta kakkarya indomin ta watsa a cikin ta watsa ɗan mitsitsin curry da ta zuba. 3 minutes ba ta ɗauka ba ta zuba sardine a ciki. Ya ƙara 2 minutes ta sauke. Tabbas Abincin tun a ido kake ganin ya burge ka, ballantana kuma idan ka sa a baki. Tuni Almudan ya soma lashe leɓensa, ya ƙosa ya fara ci. A cikin madaidaicin filet ta zuba, sannan ta ɗora filet ɗin a kan tire. Juice mai sanyi ta saka a cikin glass cup, sannan ta kuma ɗauko wani glass cup ɗin ta cika da ruwa. Falo ta kai mishi yayin da yake binta a baya. Tana ajiyewa ta ce da shi, "Sai da safe." Riƙo hannunta ya ce, "Ba ki isa ba, ai ki zauna kawai." Zama ta ya ci gaba da cewa, "Fork ɗaya kika ɗauko, ko da yake bar shi ma ai zai ishe mu mu ci ko?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ni fa ba zan ci ba." Ya ce mata, "Saboda me?" Ta ce, "Sabida ba na jin yunwa, ni kuma na baki umarnin dole sai kin ci." Takura ta yi sosai a kan sai ta ci, hakan ya sanya ta ce, "Ok to zan ci." Ɗebowa ya yi da kanshi ya ce, "Oya buɗe bakinki." Ɗan zaro ido ta yi ta ce, "A haba, ai ba tare za mu ci ba." Da saurin juyawa ta ce, "A haba dai." Tare da saurin juyawa ta ce, "Intisar fa." Gaban Almudan ne ya faɗi, dakewa ya yi ya juya a lokacin da Jidda ta zunduma da gudu ta cikin ɗaki kenan tana dariyar wayon da ta yi mishi. Da mamaki yake kallon bayanta yana faɗin, "Za ki gamu da ni." Sai da ya cinye indomin sannan ya shiga kicin ya wanke filet ɗin da cups ɗin ya wuce side ɗinsu ya kwanta ran shi fal cikin farin ciki. Daɗi sosai ya ji da Allah ya sa Intisar na da ciki, wanda shi ne musabbabin wannan shegen kasalar da ta fara dama, kuma ya lafiyar kura balle ta yi zawo. Baccinta kawai take shara. Washegari tun asuba Almudan ya shigo fat ɗin su Hajiya domin tashin su sallah, abin da bai taɓa yi ba tun bayan aurensa da Intisar. Knocking ya yi ya tarar tana sallah. Ɗakin su Ashinur ya yi knocking ya ji ba a yi magana ba. Hakan ya tabbatar masa da ba su tashi ba. Murɗa handle ɗin ƙofar ya yi, ya ji ta a buɗe. Sa kai ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. Fuskar Jidda ce ta amsa masa sallamar da take bacci a cikin kwanciyar hankali. Bai lura da su Ashinur da ke kwance a ƙasa ba. Ya ƙarasa gaban gadon ya zauna a kusa da filon da ta yi matashi da kanta. Kallon fuskar ta yake yi yana ayyana wasu lamura masu wuyar fassarawa. Hannunta ya kamo yana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Kissing ɗin hannun ya yi sannan ya mayar ya ajiye. Miƙewa ya kuma sannan ya koma bakin ƙofar ɗakin ya tsaya. Murya a sama yake faɗin, "Yara sai shegen bacci kuna ji ana sallah ba za ku tashi ba." Ya faɗa yana mai dukan ƙofar da ƙarfi. Da sauri kowacce a cikinsu ta tashi tana mutstsike idanu. Shi kuma ya tafiyarsa yana mai jin wani daɗi da yake ratsa shi. Falo ya koma ya zauna har rana ta fito. A maimakon da da in ya zo sai wajen 9 yake zuwa fat ɗin Hajiyan. Fitowarta daga bedroom kenan tana hamma. Kwata-kwata bata lura da mutum zaune a falon ba. Sai da ta kai tsakiya sannan tana neman wayarta. Ta ji an rufe mata fuska ta baya. Wata iriyar juyowa ta yi a fusace, lamarin da ya sanya Almudan shan jinin jikinsa. Murmushi ta ɗan saki ganin yadda jikinsa ya sanyi ya nuna tsantsar mamakin abin da ta aikata. Abin da ya aikata. "Ina kwana?" ta faɗa. Bai ce da ita komai ba ya koma ya zauna yana da na sanin abin da ya aikata. Tabbas yana sakar mata fuska da yawa shi ya sa take ƙoƙarin raina shi. "Ina kwana?" ta faɗa a karo na biyu. Nan ma banza ya yi da ita yana kallon hanyar ƙofar ɗakin Hajiya. Juyowa ta ta kalle shi da mamaki bayyane amma ba ta ce komai ba. Ta koma ɗaki ranta ya yi mata babu daɗi. Ta rasa yadda aka yi ta juyo a fusacen. Shin meye ma ya ɓata mata rai? Bayan ta ya bi da kallo sannan ya miƙe ya koma side ɗin shi. Zuciyarsa na tafarfasa. A kan sallaya ya tarar da Intisar, abin da ya ba shi mamaki kenan. "Ba ki gama azkar ɗin ba?" ya tambaye ta yana mai zama a kan gado. Wani kallo ta jefa masa sannan ta ce, "Ina ka je da safen nan?" Murmushi ya ce, "Bayan na dawo daga masallaci na tsaya a falon Hajiya na yi azkar, laifi ne?" Direct ta ce masa eh. Kafaɗa ya ɗaga ya ce, "Eh, a gurinki zai iya zama laifi, amma ni a wajena ba kuskure ba ne ba." Ya ƙarashe maganar yana mai kwanciya. Wani uban tsaki ta saki ba tare da ta ce komai ba.
Ƙarfe 9:30 Jidda ta shiga kicin, wanda da ƙyar su Baby suka bar ta, a cewarta wai amare ne ba sa girki. Chips ta soya musu da sauran abubuwan da za su buƙata. Bayan nan ta tafasa ruwan zafi ta cika filas da shi. Sam ba ta da ƙyashi da ƙiwa. Ta gyara gidan duk da ba wani datti ya yi ba. Ɗaki ta koma ta shiga wanka a lokacin su Ashinur. Wata Shuwa Arab tana musu gyaran jiki. Hajiya kam ashe tun ƙarfe 8:30 ta fita. Kiran Ashinur ya yi a waya, hakan ya sanya Jidda picking ta kara a kunnen Ashinur. "Hello yaya, ina kwana? Lafiya, a kawo min breakfast ɗina." To kawai Ashinur ta ce, Jidda ta yi hanging up. Don Allah kai ma yaya breakfast falon Hajiya. A ɗan tsorace ta ce to. Ta yarda ne kawai don ba ta da yadda za ta yi. A wani madaidaicin tire ta shirya masa breakfast ɗin. Tura ƙofar ta yi tare da sallama ciki-ciki, ya amsa yana mai kallon ta tamkar yau ce ranar ta farko da ya taɓa saka ta a idanun shi. Wata maroon ɗin doguwar riga ce a jikinta sai wani ɗan madaidaicin mayafi da ta yafa. A tsugune take faɗin ina kwana, kuma haɗe rai yayi ya ce serve me. Ta ce ka fara amsa gaisuwar tawa tukunna. Ta ce muryarta na rawa. Ya ce ban ga dama ba, ki yi abin da na sa miki kawai. Ta ce to shi kenan, ka yi haƙuri. Sannan ta yi serving ɗin shi ta zuba mishi ta miƙa mishi. Ya ƙi karɓa sai ma wasu surutai da yake yi. Aikin banza kawai, Ahawaz ya haɗa ni da aiki. Tsaki ya saki kawai, wani malalacin tsaki. Sannan ya kalle ta ya ce ki shirya zan kai ki salon. Kitso kike yi ko kuma me? A hankali ta ce kitso. Jijjiga kanshi ya yi sannan ya ce bayan azahar zan kira ki. Gyaɗa masa kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ana kiran sallah ta yi saurin ɗauro alwala ta yi sallah. Tana zama ta ji wayarta tana ringing. Baƙuwar namba ce mai kiran, shi ya sa ba ta damu ba ta yi picking. Sai da ya kusan three missed calls ba ta yi picking ba. Shigowa part ɗin Hajiya ya yi ya ƙwalla mata kira. Ashinu ce ta dube ta ta ce kamar na ji yaya yana kiran ki. Miƙewa ta yi ta ɗauki purse ɗinta sannan ta fita falon. Sai da ya bari ta ƙaraso gab da shi ya ce me ya hana ki ɗaukan wayata? Ɗan zaro ido ta yi ta ce wallahi ban san kai ba ne. Bai tsaya saurara abin da za ta ce ba ya fitar shi ta bi shi a baya. A waje ta ga ya yi parking ɗin motar. Da mamaki ta kalle shi ta ja bakinta ta yi shiru. Ya ce ko ba za ki ba ne? Ta ji maganarsa a ɗan tsorace ta nufi back seat ɗin za ta zauna. Ya rufe motar shi ta ciki. Come on, zo ki zauna a nan. Sumi-sumi ta buɗe gaban ta zauna zuciyarta na dukan tara-tara. Tabbas Jidda matsoraciya ce. Ɗan wannan faɗan da Ahmad ke yi har cikin ranta take jin shi. Tafiya yake yi a hankali yana kalle-kalle ba tare da ya ce da ita komai ba. A wani shagon ɗinki ya tsaya. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ina zuwa. Shiga shagon ya ta yi mishi rakiyar idanu. Bai fi mintuna 10 ba ya shigo motar yana mai kallon ta. Sorry, ɗinkin naki ne yake ƙarasawa, sai mun jira nan da minti 30. Da mamaki ta ce ɗinki kuma kamar yaya? Gyaɗa mata kai yayi yana murmushi. Har yanzu mamaki take yi shi yasa ya ce ni ne na ɗinka muku ke da ‘yar uwarki Intisar. Gaba ɗaya ta zaro idanunta waje za ta yi magana ya ce da wasa nake miki. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce har na ji daɗi tana mai dafa ƙirjinta. Murmushi ya ce ya yi kyau ai. Kiran da ake ma wayarta ne ya sa hankalinta karkata ga kan wayar. Ganin mai kiran ya sa Almudan haɗe rai tamkar bai taɓa dariya ba. Picking ta ta ce hello Ahawaz, ina kwana? Sakin baki yana kallon yadda take ma Ahawaz magana kai tsaye. Kaduna lafiya ƙalau? Ya ce ba ki gaya min za ki je Kaduna ba. Murmushi ta ta ce ai ni ma ban san zan zo ɗin ba. Ayya, ni ma gobe zan shigo tun da jibi ne ɗaurin auren. Murmushi ta kuma yi ta ce okay to Allah ya kawo ka lafiya sai ka zo. Ya ce a ina kike? Ta ce me ka ji? Ya ce kawai dai na tambaya ne. Ta ce ai kai ne.
Ta samu kanta da sakewa da shi sosai da sosai ta rasa dalili. Almudan fa, fasalta yadda ran shi ya ɓaci ba abu ne mai matuƙar wahala. Fita ya daga motar yana sauke numfashi sama-sama. Bayan kimanin mintuna 15 tailor ɗin ya fito da leda guda biyu. Karɓa Almudan ya saka a back seat sannan ya shigo motar. Time ɗin ma ta gama wayar. Bai kalli inda take ba ya soma driving cikin ɓacin rai tamkar zai tashi sama. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya isa wani first class saloon. Shiga suka yi tare da yake akwai reception. Sai da ya settling bills ɗin da komai da komai sannan ya fita. Har yanzu zuciyarsa na tafarfasa. Wajen angwayen ya wuce suka rinƙa fira sai bayan awa 3 sannan ya koma salon ɗin ya tarar an gama mata kitson. Fitowa ta yi jiki a mace ta shiga motar, shi ma ya shiga. Kallon ta ya ce, "Har an gama kitson?" Gyaɗa mishi kai kawai ta yi ta ce, "Eh, mu gani," ya ce yana mai ɗora hannun shi a saman kanta ya zare bel ɗin. Lumshe ido ta yi, shi kuma ya ce, "Masha Allah," wato kitson gaba ɗaya gaba ɗaya shi ko aka yi mata. Tsayin na gaban ma har ya je kan ƙirjinta, na baya kuma har tsakiyar bayanta. Murmushi ya ce, "Kitson ya yi miki kyau." "Thank you," ta ce mai kawai tana ƙoƙarin mayar da ɗankwalinta. Ya damƙe mata hannu tare da matso da fuskar shi kusa da ita. Ta ce, "Yaya, don Allah ka bari." "Jidda, don Allah ke ma ki bari," shi ma ya kwaikwaye ta. Hakan ya sa ta sakin murmushi ta ce, "Kai yaya." Ya ce, "Kai Jidda." Haɗe rai ta, shi ma ya haɗe nasa. Ta ce, "Me yasa kake kwaikwaya ta?" Shi ma hakan ya maimaita ya ce yana sakin murmushi. Ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri." Ya ce, "Jidda, ke ma ki yi haƙuri." Ta dafe kuncinta, shi ma ya dafe nashi yana dariya ƙasa-ƙasa. Kallon shi ta yi ta ce, "Yaya, ba kyau fa ana barin kai a buɗe." Zaro ido ya ce, "Haba. Ji yaya da wata magana," tamkar bai sani ba ta faɗi a shagwaɓe. Dariya sosai ta bashi ya ce, "Ai kin san shi ilimi kogi ne." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Haka ne." Bai ce komai ba banda wani irin kallo da yake mata. Hakan ya sanya ta jin wata iriyar kunya. Kanta ta kifa a kan gwiwarta tana sakin murmushi. Shi ma murmushin ya ce, "Kunya ta kuma ake ji?" Bata ce da shi komai ba. Ya ce, "Tashi to in gyara miki mayafin." Ɗago da fuskar ta ta ce, "Ni ma ai zan iya." Wani kallo ya jefa mata, hakan ya sanya ta sauke idanunta ƙasa. Murmushi ya mayar mata da mayafin. "Kin fi kyau ma da mayafin," ya faɗa yana murmushi. "Wane kyau a nan?" Ya ce, "Ba ki da hankali ma, ai ke kanki kin san kin yi kyau shi yasa." Ta ce, "Yaya, don Allah ka bari kada mutane su ji, a ce wannan baƙar ce mai kyau." Murmushi ya ce, "Ba za ki gane ba ne Jidda, me yasa ba kya tunanin yadda Ahmad ya haukace a kanki? Baban shi fa Balarabe ne, mom ɗin shi kuma Shuwa Arab ce, kin ga da abin da ya gani shi yasa ya liƙe miki." Murmushi ta ce, "Ko kuma ƙaddarar shi ba? Allah ya rubuta shi ne zai aure ni." A take Almudan ya canja fuska ya ce, "Ki daina irin wannan yanke hukunci, kina tunda ke baki san gaibu ba, ba za ki ce a Hawas za ki aura ba." Murmushi ta ce, "Ban da shi, amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri." Sakin fuska ya ce, "In ban yi haƙuri ba to ya zan yi?" Ba ta gane inda maganar tashi ta dosa ba sai ta share kawai ta ce, "Mami ta ba da 50,000 wai in siya musu wani abu. Kana da abin da za ka iya bani shawara na siya musu?" Ta tambaye shi. Murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa ina da idea." Ta ce, "To na gode, yanzu za mu wuce ko?" Girgiza kai ya yi bayan ya yi wani tunani ya ce, "A'a, sai da dare." Yana sakin wani ƙayataccen murmushi na musamman. Gyaɗa masa kai ita ma ta yi, wani farin ciki na ratsa ta. Suna cikin wannan yanayin wayar shi ta fara ƙara. Ko da ya duba Hajiya Halima ce. "Hello Ahmad, ka je tashar mota ka karɓi saƙon Intisar," ta faɗi ba tare da ta jira gaisuwar shi ba. Kafin ya yi magana ta kashe wayar. Ko da ya kuma kira ƙin picking ta yi. Abin ya ba shi haushi amma ya rasa bakin magana. Shiryawa Intisar ta yi cikin wata doguwar riga. Ta zuba tagumi tana tunani. Missing wayarta take yi gaba ɗaya, ga shi Almudan ya ɗauki ATM card ɗinta bare ta fita ta siya. Miƙewa ta yi tsaye tana tunani, kamar an ce ta duba kayan da ya cire.
Tana zura hannunta ciki ta ga wallet ɗin shi. Buɗewa ta yi ba ta ga ATM ɗin ba sai nashi. Hamdala ta yi da yake ta san pin ɗin, ta ɗauki handbag ɗinta ta fita. Wani Samsung shop ta shiga. Ta sayo Samsung S9, ta sai SIM ɗinta da ta yi welcome back. Yana hanyar komawa gida suna ta fira da Jidda ya ji wayar shi ta yi ƙara. Shi da bai damu da buɗe message ba sai ga shi ranar har fakin ya buɗe wayar. Da mamaki yake kallon debit alert da aka yi mai. Girgiza kai ya ga a Samsung shop ne aka yi siyayyar da aka ɗauki kuɗin. Ya san ba kowa ne ya mai haka ba banda Intisar. Tabbas yau sai ta ga fushin shi. Haɗe rai ya ci gaba da driving tamkar zai tashi sama. Hakan ya sanya Jidda tsarguwa da wani abu ne ya faru duba ga sauyin yanayin shi. Bata ce da shi ƙala ba, shi ma bai kuma ce mata komai ba. Tamkar ba shi ne ya gama sakar mata fuska ba. Sai da suka kusa zuwa Malali ne ya ce, "Bayan sallar isha ki shirya za mu je mu siyo saƙon." Ɗan zaro ido ta yi ta ce, "Ba za mu yi dare ba?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, idan kuma ba za ki ba ne ki hutar da ni. Kin hutar da ni ai." Hmm kawai ta ce ba tare da ta kalli inda yake ba. Yanayin yadda halayyarsa take tamkar wanda yake da aljanu. Tana cikin wannan tunanin ne suka ƙarasa gida. A waje ya kuma fakin motar sannan suka shiga cikin gidan. Sai da suka shiga falon Hajiya sannan ya dube ta ya ce, "Ungo." Ya miƙo mata ɗaya daga cikin ledojin kamar wadda ba ta da laka a jiki. Ka ta karɓa ta ce, "Wa za a ba? Baby ko Ashinur?" Tsaki ya saka mata sannan ya ce, "Kin ga ba na son rainin hankali. Me yasa kike tambaya ta bayan kin san naki ne?" Shiru ta yi masa, shi kuma ya fita yana bambami cikin ranshi na cewar mata sun saka shi a gaba, ya ma rasa yadda zai da rayuwar shi. Bayan shi ta bi da kallo bayan ta zauna tana tunanin ta yadda za ta shiga ɗakin da wannan kayan. Idan su Ashinur suka tambaye ta me za ta ce musu? Ta fi minti 20 a zaune a falon kafin ta yi shahada ta shiga bedroom ɗin. Suna nan a zaune inda ta bar su ana musu gyaran jiki. Baki buɗe ta ce, "Har yanzu?" Murmushi suka yi. Baby ta ce, "Hmm, ke dai bari mu ga ɗinkin." Ashinur ta ce tana sunkuyar da kai ƙasa lura da ta yi Jidda na ɓoye ledar. Murmushin yaƙe Jidda ta yi, ta ɗaga musu suka gani. Ɗinkunan abin sha'awa, set uku ne, wato ɗaya na kamu ne, ɗaya na dinner, ɗayan kuma na ɗaurin aure ne. Ganin ta zura hijab ya sa Ashinur cewa, "'Yan matan yaya, ina zuwa kuma a daren nan?" Dafa ƙirji ta ta ce, "Na shiga uku, Ashinur ki rufa min asiri." Dariya Ashinur ta yi ta ce, "Na rufa miki." Murmushi Jidda ta yi ta fita daga bedroom ɗin tana tunanin maganar Ashinur. Ko dai Almudan ya faɗa musu yana son ta ne. Gabanta ne ya faɗi, wata zuciyar ta ce, "Maza kar fa ki yaudari kanki. Daga yana saka miki fuska ki nemi hanyar raina shi." Share tunanin daga ranta ta yi ta fita. A cikin mota ta gan shi yana danna waya. Shiga ta yi ta zauna a front seat ta ce, "Sannu." Ba tare da ya ɗago fuskar shi ba ya ce, "Yauwa," yana duba abubuwan da Intisar ɗin ta yi da wayar kafin zuwan shi. Bai ga komai ba banda miss call ɗin da ta yi ma Hajiya Halima. Hamdala ya yi da ba su samu damar yin magana ba. Tunanin ƙaryar da zai ma Hajiya yake na rashin zuwan Hajiya Halima bikin su Baby. Shin Intisar za ta ba shi haɗin kai wurin tsara Hajiyar ko kuma ba za ta yi ba? Ajiyar zuciya ya sauke yana jin babu daɗi a cikin ranshi. Haƙiƙa abin da ya ma Intisar bai kyauta mata ba. Bai kamata ya hana ta waya ba. Kallo ɗaya ya yi ma Jidda ya ce, "Ina son na je na ga matata, ina zuwa." Yana gama faɗin haka ya koma cikin gidan tamkar ya kwaɗa mata mari. Tamkar ya kwaɗa mata mari haka ya ji. Tamkar ya kwaɗa mata mari haka ta ji. Kawai a zuciyarta ta ce, "Sannu mai mata." Shiga ɗakin ya tarar da ita ta kifa kai da gwiwa da alamar kuka take yi. Durƙusawa ya a gabanta ya ce, "Intisar." Jin bata amsa masa ba ya jawo ta zuwa jikin shi. Ga mamakinsa ya ga har bacci ya ɗauke ta. Fuskarta yake kallo mai ɗauke da busassun hawaye yana murmushi. Kiss ya manna mata a goshinta sannan ya ɗauke ta cak.
Tamkar wata bebi ya ɗora ta a kan gado ya kwantar da ita. Wayar ya ajiye mata a gefenta bayan ya rubuta wani ɗan saƙo. Wani sanyi ya ji a ranshi bayan ya aikata hakan. Hakika ba zai iya rayuwa babu Intisar ko Jidda ba. Duba ga irin iskancin da Intisar ke masa yana shanyewa. Wayar shi ya kashe sannan ya ajiye a kan dressing mirror don baya son a dame shi. A motar ya same ta tana waya da Ahawaz, lamarin da ya baƙanta mishi rai kenan. Babu ɓata lokaci ya fusge wayar tare da kashe ta gaba ɗaya. Da mamaki take kallonsa ba tare da ta ce komai ba. Me yasa ya hana ta waya da masoyinta bayan shi wurin matar shi ya tafi domin samun sanyi a rai duba ga yanayin shi ya canja daga yanayin da ta tarar da shi. Bata so kula shi ba amma ta kasa daurewa. Ta ce yaya Ahawaz ne fa. Sai da ya saci kallonta sannan ya ce sanin Ahawaz ɗin ne ya sa na kashe wayar. Da mamaki ta ce me yasa? Sabida kiyaye amanar da aka bani. Bai kamata ku riƙa waya da daddare ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce sabon salo. Bata san maganar ta fito fili ba. Bata ankara ba ta ji hannun shi a kan bakinta yana murzawa a hankali ya ce na ga alamar bakinki ba shi da linzami ko? Rintsa ido kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Shi kuma bai saukar da hannun nashi ba. Ya ci gaba da tuƙin motar shi. A haka ya ci gaba da tafiya hannunsa a kan bakinta. Bata ce masa komai ba a cewar shi sai ta yi magana shi kuma zai sauke hannun. Yaya ka daina, kana sa in ji tamkar ina kunyar mahaifana a idon duniya. Yanzu idan wani ya gan mu a haka fa me zai yi tsammani? Tun sanda ta fara magana ya sauke hannun shi daga kan bakin nata. Jin maganar ta yayi tamkar shigar kibiya. Bai kuma ce mata komai ba har suka ƙarasa supermarket ɗin da za su shiga. Shiga suka yi. A kan ya ce za ta sai musu dinner set ne kawai na 25K. Ta siya musu sannan suka fito. Yahuza Suya Street suka wuce. Ya siya musu kunun aya da zoɓo sai kuma kaza. A mota ya buɗe guda ɗaya ya juyo da jikin shi yana mai fuskantar ta. Juyar da kanta ta yi ganin abin da yake son yi. Buɗe bakinki. Da sauri ta juyo ta ce a'a. Ya ce ina miki magana shine kike cewa a'a ko? Girgiza kai ta yi ta ce a'a. Ya ce come on, buɗe bakinki mana. Idanunta a lumshe ta buɗe bakin ya saka mata naman. Da ƙyar take iya taunawa sabida kunya. Ta fi minti 10 tana motsa bakin, ganin haka ya sanya shi faɗin wayo kike ƙoƙarin yi min ko? Murmushi ta ta ce a'a. Baya son takura mata shi yasa bai tilasta mata ba. Bayan sun koma gida ta nuna musu dinner set ɗin da ta siya musu. Sosai suka yi murna ta yadda ba ta zato. Haka Hajiya har wani rungume ta tai tana zuba mata albarka. A zaune ya tarar da ita tana murmushi. Shigowar shi ya sa ta saurin miƙewa ta rungume shi tana sauke ajiyar zuciya. Cillar da ledar kazar ya shi ma ya rungume ta. Hakika fasalta yadda ransu yake a wannan lokacin abu ne mai matuƙar wahala. Ba laifi Intisar ta sauko sun shirya sai dai ta ciki kuma na ciki. Washegari aka fara gudanar da bikin su Ashinur inda aka fara da kamu. Ƙarfe 6 daidai suka gama shiryawa inda su Ashinur za su wuce da angwayensu, Jidda kuma da Almudan da Intisar. Wani pink lace ne Jidda ta saka, ɗaya daga cikin kayan da Almudan ya bata jiya. Sosai kayan suka yi mata kyau ta yadda mai karatu baya zato. Make-up aka yi musu, ta zama tamkar ita ce ma amaryar. Intisar ma ta yi mugun kyau da blue ɗin lace irin na Jidda sak, kala ce kawai ya bambanta. Cikin wata ash ɗin shadda Almudan ya fito fuskar shi ɗauke da wani baƙin gilas mai kyau da tsadar gaske. Hannun shi riƙe da na Intisar suka fito waje inda Jidda ke tsaye da Ahawaz. Tamkar zuciyar shi za ta faso waje haka ya ji. Ita ma Jidda ganinsa a haka ya sa idanunta ciccikowa da hawaye. Baby lafiya Ahawaz ya tambaye ta a rikice. Abu ne ya faɗa min a ido, ta yi masa ƙarya, ayya sannu. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi ganin Almudan ya taho inda suke. Ɓoye kanta ta yi a ƙasa yayin da ya ƙaraso. Ya ce ke zo mu tafi ta ji ya ce. Ita kafin daga bisani ya ce da Ahawaz mu haɗu a can. Dariya Ahawaz ya ce haba Ahmad, kai ma dai ka san da baby ya Da baby na ya kamata in tafi ko? Tamkar shigar kibiya haka ya ji maganar Ahawaz. Numfashi ya ja sannan ya ce, tafiyar ku ba za ta yi ba Ahawaz, saboda baban Jidda amanar ta ya bani, ba zan yi sakaci da ita ba. Insha Allah har mu koma Kano. Gyara tsayuwa Ahawaz ya ce, kana nufin tafiyar ta tare da ni sakaci ne ko? Girgiza kai Almudan ya yi alamar a'a. Ya ce, haba bros, sai mun haɗu a wajen kawai. Tare Babu yadda Ahawaz ya iya, dole ya bar Almudan ya tafi tare da Jidda. Seat ɗin baya ya buɗe mata ta shiga, sannan ya shiga driver seat. Zai fara driving Intisar ta ce, dama da wannan yarinyar za mu je? Ya ce eh a gajarce. Numfashi ta sauke ta yi shiru ganin yana iya ba ta kunya a gaban Jidda. Mai furiba, baka ce na yi kyau ba, ta faɗa murya can ƙasa-ƙasa. Murmushi ya ce, ni ma ai baki ce min na yi kyau ba. Ta ce, gaskiya kai za ka fara faɗa min. Ya ce, to shi kenan. Kin yi kyau sosai da sosai, kin zama tauraruwa. Kin fi kowa yin kyau ma, ya faɗi yana kallon fuskar Jidda ta miro wacce take a tamka tamkar ba ta taɓa dariya ba ma. Intisar ta ce, godiya nake my dear, kai ma ka fi kowa kyau har ma angwayen. Murmushi ya ce, da gaske? Ta ce eh, har na fara fargabar zuwa wajen nan ma. Ya ce, saboda me? Ta ce, saboda yadda 'yan mata za su riƙa kallon min kai. Murmushi ya ce, dan sun kalle ni sai me, tunda ba su ga fuskar yi mini magana ba. Zaro ido ta yi ta ce, wa ya faɗa maka? 'Yan matan yanzu da ba su da kunya ko ta misƙala zarratin. Tsaf za su tare ka suna nuna sha'awarsu a fili. Ya ce lallai yana jinjina kai. Wayarta ta ɗauka ta shiga kyamara ta ce da shi, bari mu yi selfie ko? Ya ce okay tare da yin fakin. Karɓar wayar ya suka rinƙa hotuna tamkar su biyu ne a cikin motar. Rufe ido kawai Jidda ta yi tana jin wani zugi a cikin ranta. Tabbas ya so ya gane ɓacin rai a tattare da ita, amma ya share zancen suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa wajen bikin. A daidai lokacin Ahawaz ya ƙaraso shi ma, babu ɓata lokaci Jidda ta buɗe motar ta fita zuwa wurin fuskarta a ɗan sake suka shiga hall ɗin. Gefe guda suka zauna yana ta mata hira, ita kam hankalinta na can wajen Almudan. Bata ankara ba ta ji muryar shi yana cewa, Intisar, zauna a kusa da Jidda. Ya zauna yayin da Intisar ta zauna a ɗaya gefen tebul ɗin. Dama duk tebul mutum huɗu ne a zaune. Haɗe rai Intisar ta yi ta soma danna wayarta tana baƙin cikin zama a kusa da su Jidda. Ahawaz ne ya ce, baby, irin wannan kyau haka dole in miki hotuna. Dakatar da shi ta yi ta ce, no, ba na son hoto. Ya ce, saboda me? Ta ce kawai. Ya ce, kin gani kam ina son ɗaukan hotuna. Murmushi ta yi ta ce, Allah sarki. Ya ce, ba ni fa da hotonki dama ko ɗaya. Ta ce, zan tura maka anjima. Ya ce, kin yi min alƙawari? Ta ce, eh, na yi maka alƙawari. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba yayin da Almudan ya saki baki yana kallon ikon Allah. Wani takaici ne ya tokare masa wuya, cike da ɓacin rai yake faɗin, wannan wane irin shirme ne ma nake yi. Ya ci gaba da faɗa yana kallon su yana cewa, wannan wane irin ƙauyanci ne? Idan za ku yi ku bari sai ku biyu mana, amma me za ku wani zo ku dame mu da wani zancen love? Murmushi Ahawaz ya ce, daɗin abin kai ne ka zo ka same mu a wajen, don haka baka isa ka hana mu magana ba. Ya ce ko? Ahawaz ya ce eh. Shiru Almudan ya yi sai da aka yi kusan minti 30 sannan ya miƙe ya fita daga hall ɗin. Yana fita ya kira Jidda a waya. Picking ta yi ta ce hello. Ya ce fito ina jiran ki. Bata ce komai ba ta faki idon Ahawaz ta bar hall ɗin. A jikin motar shi ta tarar da shi a tsaye yana jiranta. Ta ƙaraso kanta a ƙasa. Ya ce shiga. Ta ce ina za mu je? Ya ce nuna min ban isa ba kenan zaki ko? Numfashi ta sauke sannan ta shiga motar. Bayan hall ɗin ya je ya yi fakin. Suna cikin motar ya ce MC zai neme ki domin ki ba da godiya a matsayinki na babbar ƙawar amare. Ba zan tafi da ke ba. Idan ya kira ki just nan da minti 15 ki shiga ki fito. Kin fahimce ni?
Shiru ta kawai tana kallon shi. Ya daɗa maimaita mata. Ya ce, "Nan da minti 15 MC zai kira ki a matsayinki na babbar ƙawar amare. Shi ya sa ba zan tafi da ke ba, amma idan ya kira ki nan da minti 15 na baki ki shiga ki fito, kin fahimce ni?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Shiga baya ki zauna." Fita ta ta shiga baya, shi ma ya shiga ya zauna yana fuskantar ta. Ya ce, "Jidda, me yasa kike son lalata rayuwarki?" Zaro ido ta ta ce, "Lalata rayuwa kuma?" Ya ce, "Eh, kin san fa shi aure duk wani abin da kika ƙulla a lokacin da baki da aure idan kika yi to dole fa ya canja. Na fi son sai kin ƙara hankali sai ki yi aure." Ya saci kallonta yana jiran cewarta. Ta ce, "A'a. Da ina da sha'awar har sai na yi MSc sannan zan yi aure, amma lokaci yana canjawa, na ga zan iya ƙarasa rayuwata da Ahawaz. Yana so na kuma na san ba zai zalunce ni ba." Ya ce, "Na san da haka, amma idan nan gaba ya ƙara auro mai MSc ɗin fa, kin ga ke ko digiri ma ba ki da shi, kin san fa dole za ki ga bambanci, yanayin wayewarku ba zai zo ɗaya ba, dole ta fi ki wayo da dabarun zaman duniya." Ta ɗan zaro ido ta ce, "Au, har ya fara ƙoƙarin ƙara wata auren kenan ko?" Ya ce, "No, ina miki misali ne." Ta ce, "Cap, ai kuwa gaskiya za mu yi agreement da shi, don sam ba zan zauna da kishiya ba." Zaro ido ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Ba zan iya ba. Ai sai zuciyata ta buga." Da mamaki yake kallon ta, yau ga Allah ya haɗa shi da wacce ta fi Intisar kishi. Ya ce, "Idan fa kika samu saurayi mai mata wanda yake ƙaunar ki fiye da tunaninki, sannan ya san girma da darajar iyayenki, kina nufin ba za ki aure shi ba?" Ta ɗaga kai alamar tunani sannan ta ce, "Ba auren ba ne matsalar, a'a, zama da kishiyar. Zama da kishiyar. Wataƙila na je na tarar da mara mutunci, ka san fa wasu matan har haukata kishiyoyinsu suke yi a kan abin duniya, shi ya sa ni na gama tsorata da auren mai mata ko zama da kishiya." Ya jinjina kai alamar gaskata maganarta ya ce, "Haka ne, to amma ai sai ki duba saboda wa za ki yi." Ta ce, "Ai ba zan taɓa fahimtar wannan bayanin naka ba." Ya matso da fuskar shi dab da tata ya ce, "Me yasa?" Yana mai riƙo hannunta. Kasa furta komai ta yi sabida yadda jikinta ya wani mugun sanyi. Ya ce, "Ki amsa min mana." Ya ce yana murza hannayenta. Ɗago da fuskarta ta ta zuba idanunta a cikin nashi. Wani son shi na ƙara shigarta. Ta ce, "Sabida haka kawai," tare da saurin sauke kanta ƙasa tana murmushi. Murmushin shi ma ya yi ya ɗago da fuskarta yana kallonta, but still idanunta na kallon ƙasa. Wata zuciyar na cewa ya mata abin da yake ayyana a zuciyarta, yayin da wata take cewa kar ya yi hakan. Rintsa ido ya yi yana ya wani jawo ta jikin shi ya rungume ta tsam. A gigice ta ji ta a jikin mutum yayin da fuskar shi ke a kan wuyanta. Haƙiƙa wani irin baƙon lamari ne ke ziyartar ta. Ba za ta iya yadda wai Almudan ne yake yi mata haka ba. Shi ma ya rasa dalilin abin da yake yi. Murya can ƙasa ya soma faɗin, "Jidda." Sai kuma ya dakata yana tunanin ba wannan ba ne lokacin da ya dace ya faɗa mata abin da yake son fitowa daga bakin shi. Rintsa ido ta tana murna sai ta ji ya yi shiru. Allah Allah take ta ji yana son ta ji ya ƙarasa abin da yake son faɗa yana son ta. Fita daga motar ya zuciyarsa na wani bugawa. Da sauri da sauri, me yasa bakin shi ya kasa ba shi haɗin kai na fallasa sirrin da ke cikin ransa? Me yasa ya kasa furta mata kalmar so a lokacin da ya dace? Ita kam hawaye ne ya zubo mata. Kasa wani motsin arziki ta yi. Me Almudan yake nufi da abubuwan da yake yi? Ta kasa fahimtar hakan. Hakan ya sanya ta kifa kanta da gwiwarta tana sauke ajiyar zuciya. Shigowa motar ya dube ta ya ce, "Jidda, Jidda." Ƙin amsawa ta yi, wani haushin shi ne ya tokare mata wuya. Me yasa ya fasa faɗa mata kalmar so? Zuciyarta ta ba ta amsa, sabida baya son ki ne. Jidda ya kuma maimaitawa a karo na biyu. Ɗago da fuskarta ta suka yi ido huɗu da shi. Yana iya ganin son shi da ƙaunar shi a cikin ƙwayar idonta, amma me yasa take ɓoyewa? Wata zuciyar ta ce da shi, kai ma kana ɓoyewa ballantana ita?
Tabbas sai ya nema musu mafita, idan ba haka ba za su rayu ne cikin ƙunci da rashin juna. Jidda, please ki bani amsa, ya faɗa tamkar zai yi kuka. Ɗagowa ta ta zuba jajayen idanuwanta cikin nashi sannan ta ce na'am. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon yadda yanayinta ya canja a lokaci ɗaya. Bai ankara ba ya ga hawaye na zubowa daga idanuwanta, abin da ya ba shi matuƙar mamaki kenan. A rikice yake faɗin, me ya faru, me na miki? Kasa furta masa komai ta sai ma ƙoƙarin cusa kanta da ta yi a cikin gwiwoyinta. Saurin riƙo ta ya rungume ta yana jin wani irin abu na shigarsa. Hakika ba zai fasalta yadda ruhinsa yake ba a wannan lokacin. Zubar hawayenta tamkar zubar garwashi ne a cikin zuciyar shi. Rintsa idanu ya yana bubbuga bayanta a hankali alamar rarrashi. Samun kanta ta yi da yin shiru, banda ajiyar zuciya da take saukewa. Haɓarta ya riƙe yana kallon yadda ta soma ɓata kwalliyarta da kuka. Murya can ƙasa ya ce, kin ga za ki ɓata kwalliyarki tun kafin in ce kin yi kyau ko? Ɗan turo baki ta ta ce, tun ɗazu ba ka ce na yi ba sai yanzu. Na yafe. Hakan ya sanya shi sakin wani malalacin murmushi. Har cikin zuciyar shi yake jin daɗin yadda take sakewa da shi. Ya ce ki yi haƙuri amma na tabbatar miki kin fi matan wajen nan kyau. Ta ɗago idonta da sauri ta zube su a cikin nashi cikin mamaki da kuma kunyar furucin shi. Samun kanta ta da cewa ba wani nan, kawai dai kana faɗi ne. Ya ce da gaske nake yi. Ta ce to ka rantse. To ka rantse bana. Ɗan zaro ido ya ce yanzu a kan wannan maganar sai na yi rantsuwa. Haɗe rai ta yi gami da cuno baki tana ƙoƙarin fita daga cikin motar. Ya saurin riƙe ta gam yana sakin wani ƙayataccen murmushi na musamman wanda ya fidda tsantsar kyawun shi. Juyowa ta yi da sauri ta kai dubanta gare shi. Kasa ɗauke idanunta ta yi a kan shi saboda wani masifaffen kyau da ta ga ya ƙara mata. Yana kallon cikin idanuwanta ya ce wallahi kin fi dukkan matan nan da ke wajen nan kyau, ki yarda da ni. Yadda ya magana ya sa ta jin kunya, kawar da fuskar ta yi daga gare shi ba tare da ta ce komai ba yana murmushin ya ce juyo mana. Shiru ta masa yayin da zuciyarta ke tsananin harbawa. Ya kuma cewa juyo mana, nan ma shiru ta masa. Sai dai murmushi da take yi, ba ta taɓa tsammanin hakan za ya shiga tsakaninsu ba. Ya kuma faɗin kada ki yi min wannan horon please. Yadda ya magana ne tamkar zai kuka. Saurin juyowa ta yi da mamakin furucin shi. Zuwa yanzu ta kasa gane yadda wannan alaƙar tasu take rikiɗewa tana komawa wani abu na daban wanda ya sha bamban da na baya. Iskar bakin shi ya yi amfani da ita wajen hure mata lashes ɗinta. Hakan ya sanya ta ta yi fari da idanu sannan ta lumshe tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya kana ya ce, ina son ki faɗa min gaskiyar abin da ke ranki Jidda. Kada ki yi ƙoren baki kin ji? Gyaɗa masa kai ta yi a hankali sannan ya ce, ina ganin tamkar bayan Ahawaz akwai wani a cikin rayuwarki Jidda. Gabanta ne ya mummunan faɗuwa ta zaro ido tana kallon shi. Ta ma kasa furta komai. Ya Allah kadda ya gane ina son shi ne. Wata azababbiyar kunya ce ta lulluɓe ta. Ta ma kasa ba shi amsa. Har lokacin ƙoƙarin saka idanun shi cikin nata yake yi kafin ya kuma yi mata wannan tambayar. Ganin ta sunkuyar da kanta ƙasa ya sa ya yi murmushi gami da cewa Intisar. Hantar cikinta ce ta yi mugun kaɗawa a rikice ta ɗago da fuskarta ta saka idanunta cikin nashi cike da fargaba ta ce, na shiga uku. Ya ce kin shiga uku ko mun shiga uku. Ya yi ƙoƙarin dakewa tamkar da gaske. Bata ankara ba ta ji ya ce, ki bani amsar tambayata. Wani kallo ta yi mishi ta ce, ba ka buƙatar amsar tambayarka a wannan lokacin. Please ka san yadda za ka yi. Saboda ka san za ta yi tunanin cin amanarta muke a bayan idonta. Yadda take magana ya ba shi dariya matuƙa amma ya dake gami da cewa ai ba yanzu ba sai kin bani amsar tambayata. Kallon shi ta kuma yi da sauri sannan ta ce Ahawaz nake so, shi kaɗai ne a zuciyata. Zuciyata take ƙauna kuma take muradin aure. Saurin katse ta yi da cewa ya ishe ni haka, yana mai rintsa idanu.
Tamkar shigar adda ya ji maganar tata, shi yau ya ga ta kanshi. Wata zuciyar ta ce, to kai me yasa ba za ka bayyana mata sirrin da ke ranka ba? Me yasa ba za ka faɗa mata irin illar da son ta yi maka ba? Me yasa ba za ka shaida mata irin yadda son ta ya fatattaka zuciyarka ba, abin da kuma abin da ta ƙunsa? Me yasa ba za ka nuna mata irin matsananciyar soyayyarka gare ta ba, wacce ta daɗe a danƙare a cikin zuciyarka ta hana ka sukuni? Shin wai har sai yaushe za ka tashi daga wannan mafarkin naka da bai da amfani, wanda ba zai fishe ka ba? Me a ciki don ka ce kana son ta? Me a ciki don ka yi takara da abokinka wurin bayyana ƙaunarku ga mace ɗaya? Shin haramun ne aikata hakan ko kuma ya saɓa ma al'ada? Me yasa kake son ci gaba da wahalar da kanka a kan yarinyar da ba za ta taɓa ƙin ka ba? Tabbas ko ranar aurenta da Ahawaz ka ce kana son ta, tana iya saka almakashi ta datse duk wani batun Ahawaz ta aure ka. To me ya hana ka sanar da ita? Ganin ya zurfafa a cikin tunani ya sa ta ce, ta kira sunansa, "Yaya, ka ma manta Intisar na kusa ko?" A ɗan firgice ya ce, "Intisar kuma a ina?" Yadda ya magana ya tabbatar mata da wasa yake yi a karon farko da ya ambato sunanta. Turo baki ta gami da fusge hannunta ta ce, "Kai ko?" Kafin ya magana MC ya soma kiran Hauwa Jidda Suleiman domin ba da ɗan takaitaccen tarihin amare. Hakan ya sanya su fitowa daga cikin motar jiki babu ƙwari. Bai damu ba ya riƙo mata hannu har suka shiga hall ɗin, lamarin da ya tunzura Intisar da Ahawaz kenan. Tun shigowarsu masu hotuna ke ta ɗaukar su hotuna, a tunaninsu ma ma'aurata ne. Ita dai suman tsaye kawai ta yi, domin ta tabbatar Intisar ta gansu a yanayin da suke ciki. Wata zuciyar ta ce ga Ahawaz ma. Nan take gabanta ya faɗi, saurin zare hannunta ta yi daga nashi, wanda hakan ya yi daidai da miƙo mata mic da MC ya yi. Kallon mutanen da ke wurin ta yi, ta ji wata kunya ta kama ta, kasa cewa komai ta yi, sai da Almudan ya ce, "Come on Jidda, za ki iya ai." Ta jiyo ta ce mai, "Ka tabbata?" Murmushi ya gyaɗa mata kai, ita ma murmushin ta yi, ta ɓoye kanta a ƙasa sannan ta fara magana. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.